Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, mun ƙara dawowa dangane da abin da ya shafi wannan abu. To yan uwa masu sauraron mu, mun ƙara dawowa wannan zaure mai albarka. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah kuma ya sa mu dace, Allah ya sa ƙarshen rayuwa ya kyau. To yan uwa, mun ƙara dawowa, mun gaya muku ita gaskiya ba ta ɓuya, kuma duk inda take ƙwayara ɗaya ce. To mun ƙara dawowa, kowanne abu fai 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 muna ɗauko shi. Muna ɗauko kowanne abu don mu faɗi muhimmancin shi da gunda yake da alkhairi da gunda yake da sharri. Ba mu ƙyale kowanne fanni ba. Saboda karatu ne muke yin shi kan ɗabi'a. Wanda kuma duk yake masanin ɗabi'a ne ya san ba son zuciyarmu muke faɗa ba game da wannan abu. Wanda ko yake tunanin ba haka ba, ga littattafai nan, ya je ya duba ya gani. Wannan karatuttuka yau mun sa sunan likita ko likitoci. Shi dai likita turabi ne, sannan kuma kaga duk abin da ya zama turabi, kaga abu ne na gaskiya. Ƙasa ba ta ƙarewa, haka ruwa baya ƙarewa. Dama abubuwa guda biyu an fi samun matsala daga gare su, nari, hawa'i. To amma fa kar ku manta, wani guri a inda ake samun akasi, turabi yana daga cikin mayyitun ne. Ma'ana muna da ɗabi'a guda huɗu: akwai hayyun, akwai mayyitun, amma an raba su biyu biyu. Kashi biyu sun zama hayyun, rayuwa, kashi biyu sun zama mayyitun. Kama akwai inda mutane da sai a zo a ce sun mutu, wani guri har ai musu addu'an bakwai. Mu kanmu masana bincike da masu ilimin taurari da masu geography, kowa akwai irin tashi matsalan, kuma kowa za mu zo sunansa da al'adarsa da irin abubuwan da yake yi. Wato duk abin da ka ce za ka yi shi don mutane, ka ji tsoron Allah, ka yi shi don Allah. Domin menene? Wayannan likitoci hanya ce ta taimako, kuma hanya ce wacce idan ka cire hanya ta zuwan musulunci duniya ko waɗanda suke faɗakarwa akan musulunci, to gaskiya babu masu taimakon mutane sama da daktoci. Mutane ne wanda suna iyakacin ƙoƙarinsu. To amma gaskiya saboda son duniya da yaudara da ha'inci ya sa wannan harka ana bala'in samun lalacewar mutane. Yanzu mutanen da likitoci suke kashewa, da ƙwararrun likitoci da waɗannan 'yan koyon da ake ta sa su su je su ta burma wa mutane wuƙa, a dalilin haka mutum ya mutu. Ka je da matarka, ka je daga ɗan yi mata kaza, a ce ta mutu. Sannan su kansu wanda suka ƙware ɗin, akwai mutane waɗanda yake ba sa jin tsoron Allah daga ƙasashen waje, sukan haɗa baki da wasu marasa gurbi. Amma fa kowace ɗabi'a akwai masu ƙarya, akwai masu gaskiya. Akwai waɗanda sun tsaya suna yi saboda Allah, amma duk wata hanya fa wanda ya tsaya yake yin ta saboda Allah, gaskiya bai cika samun ci gaba ba. Saboda Allah ta'ala maɗaukakin sarki a cikin littafinsa mai tsarki sai ya ce: "Wa in yarau kulla ayatin la yu'minu biha, wa in yarau sabilar rushdi la yattakizuhu sabila, amma wa in yarau sabilar ghayyi yattakizuhu sabila." Saboda me? Allah da kanta sai ya ce: "Zalika bi annahum kazzabu bi ayatina." Menene? "Wa kanu anha ghafili." Wato mutane sun rabkana, duk abin da ka zo musu da shi, mutuƙar ba ƙarya ba ne, ba za su karɓe shi ba. To kaga Allah ta'ala tun da ya faɗa haka, kai Allah, Allah sarkin gaskiya. Kaga batun kan mu zo duniyan Allah ya gama komai. Shi yasa duk lokacin da mutum ko abu ne ya koyar da kai, ka ce za ka masa tawaye, kar yake kallon ka. In ya ga dama, hanyar da zai kashe ka ita tafi komai sauƙi. To likitoci gaskiya suna ɓarna a ƙasar nan, musamman ban san sauran ƙasashen Afirka ba, Najeriya dai mutanen da likitoci suke kashewa, billahi allazi la ilaha illa huwa, suna da yawa, amma kuma fa suna taimako. Domin wasu abubuwan ba don likitocin ba, wanda za su tafi kiyama suna da yawa. To likitoci, ku ji tsoron Allah. Abin da duk ka san baka iya ba, ko baka gane ko menene ba, babu girman kai, ka tura wurin wanda ya iya kuma ka san mai gaskiya ne. Yanzu tiyata, musamman mutum yana koyon tiyata sai ya ce wai akan matarka zai koyi tiyata, a je a yanka mace. Wannan abu ne banda ba dan Allah ya kawo mana ci gaba na ilimi ba. Shekara 1000 da suka wuce a baya, in an tashi wanda ya mutu a wancan karnin, aka ce mishi mace za ta zo tana da ciki, a yanka ta a fito da ɗan cikin, ɗan ya rayu, ita ta rayu, wallahi wani ba zai yarda ba. To amma saboda ci gaba da Allah ya kawo mu, gashi yanzu mace da cikinta sai a farɗe ta, ko kana da cikin ka a cire. Yanzu dan Allah ka auna da ƙasashen Turawa da Afirka. Yanzu a likitoci a asibitan Turawa, Ingila, America, Switzerland, sauran dai ƙasashe na duniya, kafin ka ga an ɗauko gawa daga asibiti aiki ne. Amma mu yanzu akwai asibitin da kullum sai an fitar da gawa. Ka je, inna ajalallahi iza ja'a la yuwakkaru, ka je lalle wanda kwanan shi ya ƙare, Allah ba zai ƙara mai ko minti ɗaya ba. Amma wallahi wallahi ana haɗa baki da likitoci ana kashe mutane.
Akwai masu zuwa sayan ƙoda, akwai masu zuwa sayan ido, akwai masu zuwa sayan dukkanin wani abubuwa na sassan mutum. Kuma saboda mu an san mu 'yan Afirka, musamman Najeriya, mu ne Allah ya ba mu duhun kai. Ɗan Najeriya ilimin shi baya hana shi jahilci, tunda dama jahilcin ya fi ƙarfi a kanmu. Kowace ɗabi'a mun zama mayaudara, 'yan zamba cikin aminci sun fi yawa. To kai dan waye gaya maka za ka zo ka yi abin da ka san baka iya ba, kuma ka ce akan me rai za ka koya? Ai ga abubuwa nan suna samarwa, su kuma ƙasashen da suka ci gaba ma 'yar tsana ake samu a yi mata kamar rai tana motsi tana komai, a sa abu a cikinta, a sa ka feɗe, ka ɗauko abin da yake cikin ka ɗinke ta. Akwai hanyoyi ne da suke jaraba masu koyan aikinsa su gane sun iya. In an ga kwakare a nan, a fara yi da mutum. Amma mu yanzu kawai mutum ya je ya gama wannan 'yan makarantar ta koyon likitanci, kawai sai a zo da mace, likita baya nan, a sa mutum yaro ƙarami ya farke cikin mace, ƙarshe ta zo ta tafi kiyama, ba abin da za a yi, an kashe banza. Saboda haka maganan gaskiya, akwai ci gaba a cikin wannan lamari, amma kuma akwai akasin ci gaba. Saboda haka yanzu akwai matar da aka bamu labari, akwai garin ba za mu faɗi sunansa ba, haihuwa fa ta wai daga haihuwa cikinta na kullewa, wai aka sa a yi mata wankin ciki a take a gurin fa. Dan Allah dan Annabi, ina ake wannan aikin in ba garin Katawa ba, inda suke girbin dawa a kwance? Ƙaiƙayi ma ya ishe ka. In ba iskanci ba, mace ta haihu, a sanda ta haihu ka ce za ka yi mata wankin ciki, ubanka za ka ciro a ciki ko uwarka? Eh? Ai wanda ta haihu a lokacin ba zai yiwu ba. Akwai sigogi da manya-manyan likitoci suke bi wacce ba zai yiwu a sanda. To garin wai a yi mata wankin ciki a time ɗin, wai saboda ta haihu cikin tana kullewa, a time ɗin fa aka sa mata abu a ciki, kuma aka je aka yanko mata wani abu cikinta. Kafin ka ce mai, an koma kuma can harka ce ta ƙauye, ana jabga mata ruwan zafi. Kafin ka ce menene, cikin na ya kumbura ya kai girman masaki. Ƙarshe aka je wurin likitan, ya ce ba zai iya ba, sai dai a tafi wani babban asibiti a Zaria. Asibitin ba za mu faɗi sunan shi ba. Kafin a je, su likitocin su kansu suka rikice matar da faɗa, suka ce ba ta da iyaye ne ya aka? Kafin ma su je likitan ma cikin ya kumbura ya fashe. Haka aka je da ike dai kwananta na gaba, ɗinke ɗinke kamar ɗinkin ƙwarya. In matar ka ce, zaka ji daɗi a je wani gurin a yi mata haka? Me yasa mutane abin da ba za su iya ba? Allah fa ya ce fasalu ko ahla zikri in kuntum la ta'lamuna. In ka san baka iya ba, me zai hana kai ma dan uwanka waya? Abu kaza ya faru, ya dole ne sai ka nuna mutane gwaninta ka kan abin da baka iya ba? Abin da baka da sani, ka bari a je wajen mai sani. Idan kuma ka iya, abu ya shige ma duhu, kowa na samun wannan akasin, kira wanda ya fi ka. Ku dinga kashe mutane kawai saboda zalunci ba gairi babu dalili, saboda ƙasa ce ta mutanen da wasunsu ba su san abin da suke ba. Wai yaushe Najeriya za a dawo a yi hankali ne? Haka kan siyasa, haka kan ilimi, haka kan duk wani abu da ka sani, son zuciya ya shiga. Duk abin da ka sani akwai wanda suka iya din, amma wurin koyarwa ne ake koyar da mugunta? A'a, ko ilimi ne, in ka san ba za ka iya koya mutum gaskiya ba, bai.